Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Ga wani sabo shi ma da muka zo muku da shi na mining na Tron, wanda da zarar ka taɓa link da aka turo ma zai kawo ka kamar haka. So da yake shi ba haɗe yake da referral code ɗinsa ba, in ya kawo ka kamar haka kawai sai mutum ya taɓa nan gurin da aka rubuta register. So ga shi nan mun taɓa register. Da zarar ka taɓa gurin register zai kawo ka nan gurin inda za ka sa invitation code. So sai ka koma can inda aka turo ma link na registration ɗinka, za ka ga invitation code, sai ka kwafo shi sai ka sa a nan. Nan kuma sai ka sa number wayarka, nan sai ka sa login password, nan kuma security password, wato password na withdrawing. Sai kuma lambobin nan sai ka sa su a cikin nan, kawai sai mutum ya taɓa register. So yanzu za mu je mu kwafo code ɗin da na wannan ɗin, za mu je mu sa wannan detail ɗin, za mu ciccike, sannan za mu je mu kwafo invitation code ɗin nan sai mu sa su, sai mu ci gaba da register. Ga shi nan mun shigar da invitation code, mun shigar da lambar waya, mun sa password na login da kuma na wannan na security. So sai kuma mu shigar da wannan lambobin a nan kamar yadda kuke gani. So ga shi nan bari mu shigar da su 3863, kawai sai mu taɓa register. So lambar ta yi expire. So bari mu duba mu ga wacce ce ta fito sosai, kamar wannan 4860 ne ina tunanin, 4860. So ga shi nan wannan da alama za ta yi yawa, ga shi nan register success. So bayan ya nuna mana haka, ga shi nan mun yi saving na password, zai kawo mana wannan bayanan, mutum zai iya karantawa, zai iya tsayawa ya karanta. Ga shi nan da lokacin da aka establishing da waye da waye, duk dai ga shi nan. So bayan mutum ya gama karantawa, so da ka rufe shi haka za ka ga ga 50,000 nan da suke bayarwa na registration, na bonus registration. So daga ƙasa kuma ga gurin recharging nan gurin, nan gurin withdraw, nan gurin team naka, nan gurin partner, nan mall, nan gift, nan game, nan active, to duk dai ga su nan. So haka yake cikinsa. Daga ƙasa kuma ga home nan, ga trade nan, wato nan gurin kenan, ga home, ga trade, ga invest, ga wannan mine, ga gurin share nan. So ga kuma wallet ɗinka nan, ga wallet nan guda biyu, wannan promotional wallet, wannan basic wallet da kuma promotional wallet. In muka yi ƙasa kuma ga su nan akwai abubuwa da yawa, ga chart nan na market performance, ga abubuwa nan dai kamar yadda kuke gani. So yanzu abin da za mu nuna muku yadda mutum zai yi recharging, wato yadda mutum zai sa wannan. So amma dai da fari bari mu fara shiga nan ƙasa, waɗannan abubuwan na ƙasa, bari mu shiga ga trade. So shine za ku ga mining, kun ga mining ɗinsu, ga shi nan yana mining. So cloud mining is working. So za su baka 5% ne na abin da kai depositing su wannan. Sai kuma invest, shi kuma ga shi nan coming soon. Sai kuma gurin share, shine inda za ka ga invitation code ɗinka, kamar nan gurin a misali idan mutum ya shigo ya taɓa nan gurin zai kwafi invitation code ɗinsa, zai iya tura wani da yake so ya yi rijista a ƙarƙashinsa. So kun ga na taɓa shi, so yadda na taɓa shi yanzu na yi kwafi, zan iya tura wanda nake so ya yi rijista, zai iya shiga direct ta link ɗina ya shiga ya rijista. Sai kuma mine, shi kuma mine shine kamar profile ɗinmu, ga shi nan inda za mu ga abubuwa da yawa da dama, ga lambar wayan mu a nan, ga gurin deposit, ga gurin withdraw, sannan ga wallet ɗinmu abin da muke da shi, sannan ga in muka yi depositing a nan za mu gani, in kuma za ka yi contacting ɗinsu ga su nan, nan ga team ɗinka inda za ka shiga ka ga wannan ɗinka, nan kuma ga submit order in za ka ƙara recharging, nan kuma ga gurin transaction record, duk dai ga su nan. So bari mu shiga kamar team ɗin nan ku ga. Kun ga in ka shiga team gashi nan za ku ga level 1, level 2, duk wanda suka yi register a ƙarƙashin ka so za ka gan su. So bari mu shiga ta home nan kenan, mu shiga mu gwada yin recharging. Gashi nan za mu taɓa nan mu shiga mu recharging. So da zarar mun taɓa shi haka zai kawo mana wallet guda biyu, ga basic account nan, sannan kuma ga investment. So wannan basic ɗin shi za mu shiga. Gashi nan za mu ga TRC20 ɗinmu, wato Address ɗinmu, wallet address ɗinmu na shi wannan da za mu shiga mu depositing, kawai sai mu taɓa nan gurin da aka sa copy. So gashi nan mun taɓa copy. To da zarar mun taɓa copy, kawai sai mu minimizing, sai mu koma Binance. To gashi nan za mu shiga cikin Binance ɗinmu, inda za mu je mu ɗauko Tron daga Binance wanda za mu yi recharging a ita wannan website. So gashi nan Binance ɗin namu zai buɗe yanzu. To gashi nan kamar yadda kuke gani, in ya buɗe mana kamar haka, sai mu shiga spot ɗinmu. So in muka shiga spot, sai mu nemo Tron. So ga Tron ɗinmu a nan. So gashi nan mun taɓa Tron. So bayan mun taɓa Tron, tunda depositing zamu a can a nan, to sai mu taɓa withdraw. So bayan mun taɓa withdraw, zai tambaye mu network, sai mu zaɓi wannan na farkon, send via crypto network. So bayan mun taɓa shi, sai mu zo nan gurin, sai mu pasting ɗin wannan abin da muka kwafo, wallet address ɗin nan. Gashi nan ya fito, kun gani, TRC20. So muna so za mu tura guda 20 ne. So sai mu sa amount a nan gurin. To bari mu sa 21 saboda za su yi charges ɗinmu guda ɗaya. Kun ga nan gashi nan 20 za su tura mana. Kawai sai mu ce withdraw. So nan kuma sai mu ƙara sa confirm again, zai ƙara kawo mu nan, sai mu ce send code, za su tura mana code, mu ce send code. Nan ma sai mu ce send code, za a tura mana code a lambar wayar mu da kuma Gmail ɗinmu, wanda da shi za mu sa sai mu ci gaba da transaction. So gashi nan za mu sa waɗannan lambobin. Dan bayan mun sa code ɗin namu, kawai sai mu taɓa submit. So da mun taɓa submit, gashi nan ya tafi kamar yadda kuke gani, ya sa mana request submitted. To za mu iya taɓa nan gurin mu ga history ɗin transaction ɗin namu. So za mu gan shi a pending. So gashi nan a pending, kun gan shi a pending. To yanzu za mu jira shi, mu ɗan bashi kamar minti 2 haka. So sai mu koma can, sai mu ƙarasa, sai mu confirmation. Yawa, bayan Binance sun mana confirming cewa successful na withdrawing ɗinmu, bari mu refreshing sai ku gani. Kun gani, is completed. Gashi nan is completed. So yanzu daga nan za mu koma can kan platform ɗin namu. So kamar yadda kuke gani, kawai sai mu taɓa nan gurin da aka ce recharge completed, tunda mun riga mun turo. So gashi nan mun taɓa shi, gashi nan application submit. So gashi nan kun ga sun mana depositing, gashi nan har ya shiga. Za ku ga a nan gurin, kun ga kuɗin mu ya koma 5020. Sannan a wallet ɗinmu gashi nan sun sa mana 20 ɗin nan. So yanzu za mu shiga gurin withdraw direct yanzu, tunda mun riga mun sa. So mining ɗinmu dama akwai 5% da suka ce za su ringa bayarwa na wannan. So kun ga in muka shiga nan trade ɗin nan, za ku ga gashi na abin da suka ce za su bamu. So yanzu bari mu koma ko ta cikin nan ne ko kuma ta home ɗin. So in ta nan ne ma, za mu iya taɓa nan gurin withdraw, za mu iya withdraw ta nan. Sannan kuma idan ta kan home ne again, za mu iya withdraw ta nan. To yanzu bari mu taɓa ta nan ɗin mu shiga, gashi nan an rubuta withdraw. So yanzu wannan gurin kun ga ga nan sun bamu one na wannan da muka yi. Sai kuma za mu ɗauko wallet address namu na Binance mu sa a nan, sai nan kuma mu sa amount ɗin da za mu withdraw, sai mu sa security code ɗinmu, sai mu sa lambobin nan a nan, kawai sai mu tura. To za ku ga mun yi withdraw na wannan Tron namu da za mu dinga yi na daily duk 24 hours. Kun gani, duk 24 hours za mu dinga withdraw ɗinsa. So yanzu bari mu shiga mu je Binance mu ɗauko wallet address ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun dawo Binance. So yanzu za mu yi back, za mu yi back, sai mu ƙara taɓa Tron. Mun taɓa Tron ɗinmu, gashi nan mun taɓa Tron. So sai mu ce deposit, tunda yanzu deposit za mu yi, sai mu taɓa deposit. So sai mu ce bari mu zaɓi wannan na farkon, kun gan shi TRC20, gashi nan mun zaɓe shi. Sai mu copy ɗin wannan address ɗin namu, gashi nan mun copy wallet address namu. So sai mu koma can platform ɗin, sai mu zo sai mu sa wannan wallet address ɗin a nan, sai mu pasting. In mun yi pasting nan kuma, sai mu sa wannan one ɗin da za mu withdrawing, gashi nan mun sa one Tron. Sai kuma nan sai mu sa security code ɗinmu. Bayan mun sa security code, sai mu sa wannan lambar, ga ta nan, ina ganin kamar 3106 ne. Kawai sai mu ce submit. So gashi nan idan mun yi, yauwa, ya tafi success. So gashi nan mun yi withdraw na wannan. So sai wani 24 hours ɗin.
So yanzu da mun koma Binance, za ku ga wannan ɗinmu ya zo. Da mun koma Binance, za mu je mu yi refreshing, sai mu ga ko wannan withdraw ɗin da muka yi na one Tron ya je. To yanzu bari mu je Binance ɗinmu mu duba. So gashi nan, bari mu back, nan ma sai mu ƙara yin back. So bari mu yi refreshing. So bayan mun yi refreshing, za mu iya shiga ta nan gurin history ɗin nan. Ga gurin history, bari mu shiga mu ga. So gashi nan mun taɓa history. Yauwa, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan one Tron ɗinmu, gashi nan wannan shine da muka turo. Kun ga gashi nan har ya zo. So kun ga ga evidence nan na withdraw da depositing, wanda haka ake yi, ake amfani da ita wannan platform ɗin. Wato duk abin da ka sa za su baka 1% na 5% na wannan abin. Kun ga mun sa 20 Tron, gashi nan suna bamu kullum 1 Tron. So a nan za mu dakata, sai kuma wani lokaci idan mun sake saduwa. Kar dai ku manta, idan mutum sabo ne, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa, sannan a yi mana liking, sannan a yi mana sharing. Mun gode.